Abin da ma bai faru ba, Ummu Zara, domin kuwa na cutar da ɗan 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 uwana tare da iyalansa saboda kwaɗayin mulkin duniya, cutarwa mai tsanani. Na yi abubuwa da yawa, ciki kuwa har da su binne-binne a bakin fada saboda kar yaron nan ya daina shiga. In taƙaice miki dai, ni ne nan na zama silar da ya sanya ya juye daga ɗan Hausawa zuwa na Turawa, saboda na san muddin yana a hakan babu wanda zai taɓa basa sarauta. Ashe duk ban sani ba, kaina nake cutarwa ba shi ba. Hakika a huɗubar da Sheikh Ahmad yayi yau akan shugabanci na firgita sosai, kuma na ji na daina sha'awarsa. Hakan yasa na yi tunanin yadda za a yi na tone abubuwan da na aikata ba tare da kowa ya sani ba. Sai kuma yanzu gashi komai ya fito fili. Matar yaron da kanta ta faɗa, duk da dai ni ta rufa min asiri, amma fa haukacewar Huwaila da na ga ta yi ba ƙaramin razana ni ta yi ba. Hakika na tuba, Allah na tuba, ka yafe min. Ya ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka, yayin da ita ma matar tasa tuna hawaye suka jiƙa mata fuska, tana mai bin sa da wani irin kallo. A can ɓangaren Gimbiya Amina kuwa, cikin matuƙar firgici ta koma ɓangaren ta, bata tsaya a ko ina ba. Har sai da ta isa cikin bedroom ɗinta, kana ta dafe ƙirjinta da hannu tana mai faɗin, "Yau na ga bala'i ni Amina, Allah na gode maka da ka rufa min asiri ka kuma sanya na daina abubuwan da nake tun baya. Ƙila da tuni yanzu tare da ni da ita za mu haukace mu fallasa asirin kanmu cikin bainar jama'a." A can filin biki kuwa, cikin matsanancin firgici da tashin hankali, babban yaya yake ɗan girgiza kafaɗar Yarima Asad, yayin da Sheikh Ahmad kuma yake ɗan bubbuga kumatunsa yana mai kiran sunansa. A hankali kuwa ya fara buɗe idanuwan nasa, sai dai kuma nauyi da azababban ciwon da ya ji kansa yana yi ne ya sanya sa mayar da idanuwan nasa ya rufe yana mai sakin numfarfashi. "Asad, Asad, Asad." Sheikh Ahmad yana mai ci gaba da ɗan dukan kumatunsa. Shi kuwa Yarima Asad da yake jin muryarsa a sama, a hankali ya miƙa hannunsa yana mai riƙo tsintsiyar hannun Sheikh Ahmad ɗin da shi. "Tashi zaune kaji," cewar Sheikh Ahmad yana mai ɗago sa zaune. Da ƙarfi Yarima Asad ya cije leɓensa saboda tsananin ciwon da yake ji kansa yana yi masa. Wanda hakan kuma da Sheikh Ahmad ya gani ne ya sanya sa barinsa a wurin babban yaya da Sibir da duk suka zagaye sa cikin matsanancin tashin hankali. Yana mai komawa wurin Gimbiya Hadiyar da take kwance a ƙasa tamkar mai bacci. "Ina ganin a kai ta cikin gida zai fi a duba ta a can ɗin," cewar Sheikh Ahmad yana mai kallon su. Da sauri kuwa Habu ya naɗe hannun rigarsa yana mai sunkuyawa ya saɓe ta. Yayin da mai martaba kuma da gaba ɗaya ya kasa magana tun ɗazu, sai kallon jakadiya da yake ta aikin yi ya buɗe baki yanzu yana faɗin, "Ku ɗauki wannan munafukar maciya amanar ku kai ta cikin kurkuku." Tukuna ya juya yana mai bin zugar mutanenmu zuwa ɓangaren Gimbiya Fulani da ya ga an dosa da Hadiyar. Su kuwa fadawansa cikin ɓacin rai wani ya ƙarasa wurin da jakadiya take yana mai damƙo hannunta ya fara janta a ƙasa, yayin da sauran kuma suke ta tsine mata a haka har suka isa cikin kurkukun masarautar. Ko motsin kirki ba ta iya yi saboda tsananin jigatuwa da ta yi. A can falon Gimbiya Fulani kuwa, ruwa Sheikh Ahmad ya sa aka kawo masa a kofi, tukunna ya addu'o'i a cikinsu na tsawon mintuna kusan 7, kana ya ɗago kansa yana mai tsiyaye ruwan a cikin tafin hannunsa ya rufa wa Gimbiya Hadiyar shi akan fuska. Take kuwa ta ja wata doguwar ajiyar zuciya tana mai yamutsa fuska. Hakan da ya gani ne ya sanya su ƙara yarfa mata yana mai faɗin, "Su waye ne ku?" "Hadiyar ce, ni ce na." Ta faɗa cikin wata irin murya irin ta 'yan maye ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. Hakan da Sheikh Ahmad ya ji ne yasa ya ce wa Habu ya ɗago masa da kanta, kana kuma ya jiyo masa da kunnenta saitin bakinsa. Haka kuwa yayin tukunna shi kuma ya fara rero wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani cikin zazzaƙar muryarsa da ya san tana bawa aljanu wahala. Ai kuwa ba tare da yayi nisa ba ta buɗe baki da sauri tana mai sakin wani irin numfarfashi ta ce, "Ka tsaya, ka tsaya, zan faɗa maka ko wace ce ni." "To wace ce ke ɗin? Me kuma kike yi a cikin baiwar Allah? Me yasa kike cutar da ita?" Cewar Sheikh Ahmad yana mai kallon fuskar Hadiyar da ta buɗe ido tana mai sunkuyar da kai ƙasa. Yayin da iyayen Gimbiya Hadiyar kuwa mamaki ya matuƙar kashe su da ransu, saboda su dai tunda suke da 'yar tasu ba su taɓa sanin tana da aljanu ba, sai zargin da ake yi a da akan haukar mutumin mafarkinta da ta yi, saboda ba su taɓa tashi ba. Ita kuwa aljanar take jikin Gimbiya Hadiyar cikin sauke numfashi ta buɗe baki tana mai faɗin, "Sunana Habiba, kuma ni ba muguwa ba ce ba. Asalin ma ban taɓa cutar da Hadiyar ba. Burgen take yi ne kawai ya sanya nake son ta." "Yanzu me kika yi mata in ba cutarwa ba? Kin sa yarinya ta faɗi a cikin jama'a, kowa yana yi mata kallon mahaukaciya. Kuma bayan haka ma, a ina kika taɓa jin an ce aljani ya zauna a jikin mutum? Wallahi ban kasance ɗaya daga cikin jinni masu cutarwa ba ya Shek. Asali ma ko yanzu na bayyana ne saboda dole, domin kuwa na ga me zai Na ga zai cutu ne, kuma na san cutarwarsa za ta shafi Hadiyar, shi yasa tun a ranar da aka haife ta a wurin da kakar take ba ta tsafi babu kaya a jikinta na ga ta yi mun, kuma na fara bibiyar ta, amma har kawo yau ban taɓa yi mata cutarwa ba.
Duk da haka dai ba ma son taimakon naki, mun gode da wannan ma da kika yi, ya isa haka. Da haka ina mai umartar ki da ki fita daga jikinta yanzu, ki koma daji kan bishiyu ki ci gaba da rayuwarki a can, saboda Allah bai halicce ta ba domin zama aljanu ko aljana ba a jikinta. Idan kuma har kika yi min gardama, to tabbas zan wahalar da ke ne sosai. Ba ma za a zo ga wannan fagen ba ya Sheikh, don haka ni na tafi. Ta karasa magana tana mai jin wasu ƙwaƙwaran atishawa har guda uku. Tukunna Hadiya ta buɗe idanuwanta da take jin sun mata bala'in nauyi, tana mai fara ban mutanen wurin da ido. Hadiyal, Sheikh Ahmad ya kira sunanta yana kallon ta. Na'am. Ta faɗa a sanye tana mai durƙusar da kai ƙasa. Mamaki da tambayoyin dalilin da ya sanya ta ganta aka cike fal zuciyarta. Ina ne yake miki ciwo yanzu kuma? Babu ko ina, sai kawai jikina da nake jin sa ba ƙwari sosai. To masha Allah, zuwa anjima zaki ci ƙwarin jikin shi ma. Cewar Sheikh Ahmad yana mai juyewa ya fara yin addu'o'in a cikin ƙaton farin sabon botikin da ya sa aka kawo masa cike da ruwa. Shi kuwa mai martaba hakan da ya gani ne ya sanya sa miƙewa daga kusa da Asad da yake zaune, idanuwansa a lumshe, saboda yadda yake jin har yanzu kansa na yi masa ciwo, yana mai faɗin, to masha Allah, tunda duk sun tashi ina ganin yanzu sai ku je ku yi sallah a kuma shirya a kai kowace amarya ɗakinta. Da sauri Gimbiya Fulani ta ɗago tana kallon su tare da faɗin, amma har da marasa lafiyan su ma yau za su tare? To me amfanin zaman nasu a nan ɗin tunda jikin nasu da sauƙi, kawai a shirya su a kai kowace gidanta. Tom shikenan, bara mu tashi. Gimbiya Fulani ta faɗa, yayin da Al'amin da Bir kuma da suke zaune akan kujera suka kalli junansu suna masu sake murmushi, saboda su da duk sun yi tunanin za a ce za a fasa kai musu amaren yau. Kama hannun Gimbiya Hadiyar da Gimbiya Tasmir Fulani ce tana mai nufar bedroom ɗinta da su, domin ko ta tanadar musu kayan da za su sanya su tafi gidan mijin nasu da su dama. Hakan da suka gani ne ya sanya babban yaya taimakawa Yarima Asad ya miƙe tsaye. Tukuna suka doshi ɗakin Yarima Asad su ma ɗin domin su shirya. Shi ma Sheikh Ahmad kuwa yana gama yin abu addu'o'i a cikin ruwan ya bar wa umminsa shi, yana mai faɗin gashi na a kai masa shi gidan nasu, daga shi har ita suna shan sa, sannan kuma shi ma ya wuce ɗakin Yarima Asad ɗin, saboda dama sun ce su za su yi wa ƙanan nasu rakiya. Misalin ƙarfe 9 na dare aka gama shirya gabaki ɗaya amaren cikin wani azababben yellow lace. Tukunna aka fara kai su wurin mai martaba ya musu nasihohi sosai. Sannan aka kai su wurin su Ummi, iyayen Gimbiya Tasmir, har ma da iyayen Gimbiya Hadiyal, dukansu suka yi musu nasihohi. Sannan aka fice da su ana masu sa su a cikin mota, duk da kasancewar gidajen nasu a nan cikin masarautar suke. Gaba ɗayansu sharar ƙwalla suke, musamman ma Gimbiya Hadiyal da bata taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba. Sosai gidajen nasu suka tsaru suka kuma yi masu bala'in kyau cikin azababban kayan furnitures ɗin da aka ƙawata su da su. Flat buildings ne masu ɗauke da babban falo tare da five bedroom a cikinsu, sai katon compound da yake ɗauke da parking space a cikinsa, tare da wasu irin shukokin furanni masu tsananin kyau da suka yi bala'in ƙawata gidajen. Motoci ne har guda uku a cikin gidajen su biyar ɗin, yayin da guda biyu kuma suka kasance nasa, sai kuma guda ɗaya kuma ta Gimbiya Tasmir, kuma hakan duk aikin mai martaba ne. Two bedrooms kowace gare ta da ya ji haɗaɗɗun kayan furnitures, sai kuma guda ɗaya na mazajensu da su ma suka gaji da haɗuwa. Haka dai iyaye suka kai su suka taho suna ta yaban gidajen, aka bar su 'yan mata kawai. Misalin ƙarfe 9:30 daidai su ma su suka gama shiryawa cikin wasu haɗaɗɗun bulun shadda gizna da babban yaya ya musu ita su duka ukun. Sai dai kuma har lokacin babban yaya riƙe yake da hannun Yarima Asad cikin nasa, saboda kwata-kwata babu ƙwari a jikinsa, sai azababban ciwon kan da har yanzu ya ƙi sakinsa. A haka suka ƙarasa ɓangaren Fulani ta masu nasihohi sosai, kana kuma da suka fita daga nan suka wuce ɓangaren mai martaba sosai, shi ma ya masu nasihohi masu ratsa jiki, tukuna suka fito daga nan ciki. Haka duk suka zaga wurin iyayen nasu tamkar yadda matan suka yi, kowa ya sa musu albarka. Tukuna suka shiga motar babban yaya. Angwayen daga gidan baya, yayin da babban yaya da Sheikh Ahmad kuma suke zaune a gaba a gaba. Babban yaya na driving haka suka karasa wurin gidajen. Kasancewar kuma gidan Yarima Asad ne a farko, shi yasa suka fara fitowa gaba ɗayansu har su biyar. Tukuna babban yaya ya sake dafa kafaɗarsa suka yi cikin gidan. A nan cikin haɗaɗɗen falon da za a iya kiransa da aljannar duniya suka tsaya suna masu zama akan kujeru. Tukuna Sheikh Ahmad ya ce wa wata budurwa da ta fito ta gaishe su, su ce wa amaran su fito nan. Hakan kuwa aka yi cikin ƙanƙanin lokaci sai ga nan sun fito. Ɗaya daga cikin su na riƙe da hannun Gimbiya Hadiyar da fuskar ta take lulluɓe a cikin mayafi. Tukunna gaba ɗayansu suka zauna akan kujerun da suke facing ɗin wacce su Sheikh Ahmad suke akai. Sai dai kuma ko gama daidaita zaman nasu ba su yi ba suka ji muryar babban yaya na mai faɗin, to sai da safen ku, kowace ta je ta kwanta ko, saboda fahimtar da na yaran ba kunya gare su ba, so suke su ce sai sun ba su na siyan baki.
Duk da sanin da suka yi na su ɗin ba abokan ango ba ne. Cikin sanyin jiki kuwa gaba ɗayansu suka miƙe suna masu cewa Hadiyar sai da safe tare da ficewa, wanda hakan kuma shine ya sanya Sheikh Ahmad ya gyara murya yana mai fara yi musu nasihohi masu ratsa jiki da jini akan zaman aure da sauke haƙoƙin junansu da suka rataya a kansu. Sosai kuwa nasihohin suka yi tasiri a cikin zuciyar Hadiyar. Tukunna bayan ya gama, shi ma babban yaya ya ɗora daga inda ya tsaya. Sannan a ƙarshe suka tashi, babban yaya yana mai cewa Hadiyar ta taimaka masa ya shiga daga ciki, kansa na ciwo ne sosai. Da Tom ta amsa tana mai murza 'yan yatsun hannunta da suke sarƙe a wuri ɗaya. Yayin da shi kuma Bir ya buɗe baki yana mai faɗin, "Dan Allah idan an je gidan Al'amin a yi shaf-shaf, dan ni dai gaskiya na gaji. Yanzu na san Gimbiya tana can tana ta jira na." Da sauri daga babban yaya har Sheikh Ahmad suka zaro ido suna kallon sa. Kafin daga bisani kuma Sheikh Ahmad ya buɗe baki yana mai faɗin, "Wai kai wani irin ango ne da basa da kunya ko kaɗan?" Turo baki Bir ya tamkar ƙaramin yaro, kana yana mai 'yan gunguni ya fita. Haka su ma ɗin suka bi bayansa suna kallon sa tare da mamakinsa. Suna fita daga nan ɗin kuma gidan Al'amin suka shiga da yake a tsakiya. Su ma ɗin dai nasihohi da jan hankali suka yi masu kamar yadda suka yi a gidan Asad. Tukunna suka tashi suna masu ficewa suka doshi gidan nasu, gidan marasa kunya Biyar da yake faman sakin murmushi, wanda hakan kuma da su Sheikh Ahmad suka gani ne ya sanya su girgiza kai kawai suna masu murmushin su ma. Zaune suka samu Gimbiya Tasmir akan kujera ita kaɗai, domin ko 'yan matan da su Sheikh Ahmad suka kora daga gidan Hadiyar suna fitowa nan nan suka shigo suna masu cewa 'yan matan da suke tare da Gimbiya Tasmir, "To iyayen san banza, idan ma za ku fito to ku fito, saboda wallahi ba abokan angwaye ba ne, yayyansu ne, kuma korar wulakanci za su yi maku." Hakan da suka ji ne kuwa ya sanya su mimmiƙiya suna masu cewa Gimbiya sai da safe, wanda hakan kuma ya sanya ta dawo falo ta zauna ita kaɗai kan ta lulluɓe a cikin mayafinta, saboda jin da ta yi sun ce falo za su kira ta in ma sun zo. Ba tare da wata kunya ko kara ba, Bir ya wuce jikin Gimbiya Tasmir yana mai zama ya manne mata, fuskarsa ɗauke da murmushi. Hakan da Sheikh Ahmad suka gani ne ya sanya su girgiza kansu suna masu zama akan kujera su ma. Tukuna suka fara yi masu nasiha mai ratsa jiki da jini da ta sanya ga baki ɗayan jikinsu yin sanyi. Tukuna a ƙarshe bayan sun gama suka miƙe suna shirin tafiya. A lokacin ne kuma Bir shi ma ya miƙe saboda ya raka su daga nan kuma ya rufo gidan. "Kai kai kai, masha Allah, irin waɗannan motoci haka, amma gaskiya mai martaba yana ji da waɗannan yaran nasa." Cewar Sheikh Ahmad suna masu yin wani wurin motocin da shi da babban yaya. Take kuwa Bir ya tsuke fuska saboda shi dai ya gagara su yi su tafi, amma ya ga sai wani daƙilewa suke yi. Ganin da ya yi sun tsaya a jikin motar suna magana ne ya sanya su matsowa wurin da yana mai turo baki tare da faɗin, "Matan ku suna can suna jiran ku har 11 dare yayi, amma kun ƙi ku koma sai kun ja sun ji tsoro. To ni dai dan Allah ina son tafiya wurin Gimbiya, na san yanzu ma ta fara jin tsoron gidan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Korar ma kake yi kenan Abdulmajid dan mun zo gidanka? To kwantar da hankalinka, ko minti ɗaya ba za mu ƙara yi a cikinsa ba. Da sauri ko ya juya baya yana mai sakin murmushi saboda abin da ya ji yayan nasa ya ce. Kana ya buɗe baki cikin shagwaɓaɓɓiyar muryarsa yana mai faɗin, "Ni fa ba korar ku nake ba, kawai rabu da shi ƙanina da gaskiyar ka aiko." Cewar babban yaya yana mai sakin murmushi. Tukuna su kuma suka yi hanyar wajen yana biye da su a baya. Suna shirin fita ne kuma Sheikh Ahmad ya ji yana kallon su tare da faɗin, "Allah dai ya sa ma baka manta da duka addu'o'in da na koya muku ba garin wannan zumuɗin." "Allah ba manta komai ba yaya Sheikh, banda ma dai dare yayi da yanzu na karanto maka su da kaji." Bir ya faɗa cikin sauri fuskarsa ɗauke da murmushi. "Tam kenan, sai da safen ku." Suka faɗa a tare suna masu ficewa daga cikin gidan. Garam kuwa suka ji ya bugo ƙofar gate ɗin ba tare da ko amsa musu yayi ba, yana mai juyowa ya doshi cikin gidan. Ko da ya shiga cikin falon bai da Gimbiya a ciki ba, hakan ne ya sanya su zaro idanuwansa waje yana mai wage-wage. Tukunna daga bisani ya ɗaga ƙafafuwansa yana mai dosar ɗaya daga cikin bedroom ɗinta wanda yake tsammanin tana cikinsa saboda hasken fitilun da ya hango. Da sallama ɗauke a bakinsa ya turo kansa zuwa cikin ɗakin. Take tsaya daga bakin ƙofa yana mai zuba ƙwayoyin idanuwansa a kanta saboda hangota da ya zaune a tsakiyar gado fuskar ta rufe da gyalenta. Hakan kuwa shine ya sanya sa jin wani irin farin ciki tare da mugun shauki suna lulluɓe sa. Cikin sanyin ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai nufar gadon, har yanzu idanuwansa a kanta. A hankali kuma ya haye saman gadon yana mai matsawa dab da ita daga gabanta. Tukunna ya tankwashe ƙafafuwansa. Kana ya buɗe baki cikin wata irin murya ta musamman da bata san sa da ita ba sai yau. Yana mai faɗin, "To me yau kuma abin wani rufe min fuskar salon kawai ki wahalar da ni ko an mata?" Rintse idanuwanta ta yi saboda yadda sautin muryar tasa ta daki har maɗigarta, sannan kuma ta saukar mata da ‘yar guntuwar kasala. Amma sai dai bata buɗe fuskar ba, asali ma bata da niyya sai durƙusar da Kanta ƙasa da ta ƙara yi ma. Hakan da Bir ya gani ne kuma ya sanya sa sake buɗe baki yana mai faɗin, "Wa me kike nufi da wannan kuɗin dinan ne jikin da kike yi? To bari ki ji yarinya. Wallahi ba za a aikata sabo a gidana ba, don haka buɗe min fuskata na gani. Babu ruwanmu da wata kunya, mu da ma kowa ya sani." Ya ƙarasa magana yana mai miƙa hannunsa ya janye gyalen da ta rufe fuskarta da shi. Hakan ne yasa ta yi saurin kai tafukan hannayenta kan fuskarta tana mai rufe ta tare da turo baki. "Ai ko wallahi baki isa ba, sai kin buɗe min na ga kayata." Biri ya faɗa cikin wata irin murya mai tafe da shagwaɓa yana mai janye hannuwanta daga kan fuskarta. "Ni dai a'a," ta faɗa a wani irin sakalce tana mai rumtse idanuwanta. Hakan ne kuma ya sanya Bir ya kafe fuskarta tata da idanuwa yana mai yaba asalin kyawun halittar da Allah ya yi mata. Jin da ta yi yayi shiru ne kuma ya sanya ta buɗe idanuwan nata. Take kuwa suka faɗa cikin nasa, kana kuma ta janye nata idanun da sauri saboda haka nan kawai yau take ji yi mata wani irin mugun kwarjini shi ɗin. Godiya ta tabbata ga Allah da ya mallaka min wannan kyakkyawar halittar tasa a matsayin mata. Hakika ni ɗin ɗan sa'a ne, zan faɗa da kaina ba sai wani ya faɗa ba, tunda har na mallaki gimbiyar gimbiyoyi. Ya ƙarasa magana yana mai janyo ta cikin jikinsa cikin wani irin yanayi na tsantsar shauƙin da yake jin kansa a ciki. "Ni dai ka sake ni dan Allah," ta faɗa tana mai turo lips ɗinta gaba. Haka ne kuma ya sanya su kafe jajayen kyawawan lips ɗin nata da suke ta fitar da ƙyallin man leɓe da ido. Yana mai jin wani irin abu na fusgarsa zuwa gare su. Tukuna daga bisani kuma ya janye idanuwan nasa a kansu yana mai fesar da sassanyen numfashi. Kana ya buɗe baki yana mai faɗin, "To taso mu je mu yi alwala, sai mu yi sallah mu gode wa Ubangiji da ya mallaka mana junanmu ko? Na yi alwala ne," ta faɗa a taƙaice tana mai zuro ƙafafuwanta ƙasa. Hakan ne kuma ya sa ya miƙe shi ma yana mai kama hanyar bathroom ɗin da yake a cikin ɗakin. Bai wani jima bai fito yana ɗiga ruwa, tukunna ya shimfiɗa musu prayer mat tare da miƙo mata sabon hijab. Raka'a biyu suka yi tamkar yadda addini ya koyar. Kana bayan sun idar ya dafa goshinta yana mai yi mata addu'ar da Sheikh Ahmad ya koyar da su. Kana bayan sun gama ya miƙe tsaye yana mai faɗin, "Jira ni na je na dawo gimbiyata." Tukunna ya fice daga cikin ɗakin. Bai wani ɗau dogon lokaci ba kuma sai gashi nan ya dawo hannunsa riƙe da plate da kuma kofi tare da ledar da suka shigo da ita. Wurin da ya tashi ya koma ya zauna, kana kuma cikin natsuwa ya buɗe ledar yana mai juye farfesun naman kajin da yake fitar da tururi tare da asalin ƙamshi a cikin plate ɗin. Tukunna ya gyara zamansa, kana kuma ba zato ba tsammani Gimbiya Tasmir ta ji ya ɗago ta yana mai ɗora ta akan cinyarsa. Da ƙarfi ta rumtse idanuwanta saboda yadda ta ji gabaki ɗaya tsigar jikinta sun miƙe yar. A fannin nasa shi ma hakan ya ji, sai dai kuma hakan bai sa ya fasa abin da ya niyya ba. Hannunsa ya zura cikin plate ɗin yana mai yago lallausar tsokar kazar da shi. Sannan ya ɗora a bisa lallausan gemunsa a kan kafaɗarta yana mai fara jujjuya kansa yana goga mata shi har zuwa wuyanta. Kana ya ɗago hannunsa da yake riƙe da naman yana mai kawo sa saitin bakinta tare da faɗin "Ha." Da sauri ko ta buɗe bakinta domin ta fitar da numfashi ta nan saboda yadda yake mata da ya sa ta jin tamkar numfashin zai ɗauke. Wanda hakan kuma ya bashi damar tura mata tsokar naman a bakinta har yana haɗawa da yatsunta. Lumshe idanuwa ta tai kuwa tana mai taunarta a hankali. A haka dai ta ciyar da ita shi ma yana ci, kana kuma yana yi yana yawo da fuskarsa tare da ɗayan hannunsa a sassan jikinta. A haka har ta ture masa hannu gefe, kasancewar kuma shi ma ya ƙoshi a lokacin. Shi yasa ya buɗe murfin ƙatuwar jarkar yogurt ɗin yana mai tsiyaya sa a ciki. Sannan ya ɗago sa yana mai kai sa saitin bakinta. "Na ƙoshi," ta faɗa a sanyaye kana kuma cikin shagwaɓa. "Ɗan kaɗan to kin ji?" Ya faɗa yana mai sake ɗora mata kwaf ɗin akan lips ɗinta. Hakan ne ya sanya ta buɗe bakin ta sha. Tukunna bayan ta gama sha kuma shi ma ya ɗan sha kaɗan. Kana ya sauke ta daga kan cinyarsa yana mai miƙewa a matuƙar kasalanci ya ɗebe kwanukan yana mai ficewa da su. Hakan da ta gani ne ya sanya ta miƙewa ita ma tana mai fara cire kayan jikinta. Tukuna ta sanya wata lallausar sleeping dress a jikinta. Kana ta wuce cikin bathroom kai tsaye, bata wani ɗau dogon lokaci a ciki ba kuma ta fito da alamun dai brush ta yi. Tukuna ta zo ta haye saman gadonta tana mai jan lallausan bargon da yake a kansa ta rufe jikinta da shi. Shi kuwa Bir ɗakin sa ya wuce bayan ya ajiye kwanukan yana mai wucewa cikin ɗakinsa ya je ya yi brush tare da ɗauro alwala. Kana ya sanya brown ɗin jallabiya a jikinsa yana mai ficewa daga cikin nan ɗin ya doshi ɗakin gimbiyarsa. Yana shigowa ciki ya kashe ƙwan ɗakin yana mai barin na kwanciya bacci. Tukunna ya wuce kan gadon kai tsaye yana mai kwanciya a kai tare da buɗe eskiman da take a cikinsa.
Ya shige yana mai matsawa kusa da ita. A can ɓangaren su Yarima Asad kuwa, su babban yana fita, Gimbiya Hadiyar ta taso jikinta a bala'in sanye, tana mai yowa wurin da yake zaune, limshe da idanuwansa yana faman cizon leɓe. Sannu kaji? Ta samu kanta da faɗin haka ba tare da ta shirya ba. Jinjina mata kai kawai yana mai ɗan buɗe idanuwansa da suka kankance ya kalle ta. Ka tashi ka tafi ɗakin ka, to ni zan tafi nawa. Ta faɗa a sanye tana mai kallonsa daga tsayin da take. Ba zan iya ba. Ya faɗa cikin wata irin sassanyen murya, yana mai jin wani irin numfashi a ƙarshen maganar tasa. Da sauri kuwa ta lumshe idanuwanta saboda yadda ta ji sautin muryar tasa ta ratsa har cikin kwanyarta, ga kuma tsigar jikinta ta ji duk sun tashi. Tukunna cikin kasalalliyar muryarta ta sake buɗe baki tana mai faɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillahir.